Da ita sai ya kai shi kotu. Da yarinya kuma tana son wannan ɗin, shi kuma baban bai so, amma kuma shi yana mutu'a har da matan aure. Da aka tafi kotu, yarinya sai ta fito ta tsinka mahaifinta a matsayin shi na shugaban 'yan Shi'a, ta ce, "A to baba, za ka yi magana mutu'a, ni da mutu'a ta haife ni, kai ma kana yi? Don haka ai in dai naman kai da daɗi, baba, ka ci na kanka. Don haka ni wannan shi nake so, kuma za mu je mu ci gaba da mutu'a." To haka magana ta ƙare, yarinya ta yi masa bore saboda ya tabbata cewa babu yadda zai da ita. Akwai aƙidu, jama'a, na 'yan Shi'a waɗanda yadda na faɗa, duk aƙida guda ɗaya da mutum ya riƙa ya yadda da ita, malamanmu magabata sun yi bayanin cewa bari'at minhu zimmatul Islam, wato kalima ta musulunci ta barrantu daga wannan mutum. Aƙida ta farko ita ce aƙidarsu a cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin malaminsu ana kiransa Ni'matullahi Aljazairi, ya faɗa wani littafi nasa, ana kiran littafin Al'anwarun Nu'maniyya. Abin da yake cewa, mu a matsayinmu na 'yan Shi'a ba mu haɗu da Ahlus Sunna ba, ba a cikin Allah ba, ba kuma a cikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ana mamakin wannan magana, sai ce ku yi mamaki, abin da yasa ba tare muke da Ahlus Sunna ba, mu in ji shi 'yan Shi'a ba mu yadda da Allahn da Ahlus Sunna suke bautansa ba, sannan ba mu yadda da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ba. Wai me yasa? Sai yake kafa hujja da cewa saboda ai wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zame shine annabin Allah, laifin da yasa ba su yadda da shi ba kenan. Sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba su yadda da shi ba saboda laifinsa Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu shine khalifansa. To jama'a, duk mutumin da ya ce maka bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malam, ina magana musulunci anan? Ayoyin Alkur'ani da dama sun yi bayani: fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allah wa an la ilaha illa hu rabbul mashriqi wa rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ayoyi da dama sun yi bayani. To ina ma musulunci tukunna farkon fari ga mutumin da ya ce bai da Allah ba? To wannan magana tana cikin Al'anwarun Nu'maniyya, wanda ya rubuta ta shine Ni'matullahi Aljazairi, shi ya rubuta wannan littafi, kuma ya faɗa, kuma sun tafi akan wannan, akan su ba su yadda da Allah ba subhanahu wa ta'ala. Mala, in kana so ka tabbatar da wannan magana, yadda mutanen nan suka ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah, wato suna cewa a ɗaya daga cikin littattafansu, wani littafi mai suna Alfada'il, in ka koma shafi na 152 a cikin wannan littafi, abinda suke cewa a man Arafa haqqa Aliyin zaka wa tab. Duk mutumin da ya san haƙƙin Aliyu radiyallahu an, wannan ya ɗaukaka ya kuma daɗaɗa. Waman ankara haqqahu kafar wa khab. Duk mutumin da ya musa haƙƙin Aliyu radiyallahu an, wannan ya kafirta, ya yi asara. To ga maganar da nake so in faɗa a saurara. Wai Allah ya ce, iyadhan billah, aqsamtu bi'izzati, na rantse da ɗaukakata da buwayata, an udkhila aljannata man ata'ahu wa in asani. Na rantse da ɗaukakata.
Zan shigar da mutumin da ya yi wa Aliyu ta'a aljanna ko da ya saba mani. Kuna ko fahimtar magana? Wai duk mutumin da ya ma Aliyu radiyallahu anhu ta'a, wai Allah ne ya faɗi wannan magana subhanahu ta'ala, ko da ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi alƙawarin zai shigar da shi aljanna. Sannan sai suka ci gaba da cewa wai Allah yana cewa wa aqsamtu bi izzati, na rantse da ɗaukaka ta, an udkhilan nara, zan shigar da wani mutum wuta, man asahu, wanda ya saba ma Aliyu, wa in ata'ani, ko da yayi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a. To shin abin da muke fahimta a nan, tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Aliyu radiyallahu an a cikin aƙidar Shi'a, wane ne aka fifita a wannan magana? An fifita Aliyu, saboda an ce in ka bi Aliyu ko ka saba ma Allah kai dan aljanna ne, idan ka bi Allah ko ka saba ma Aliyu kai dan wuta ne. To wannan aƙida ta ina ne za a ce ta yi kama da addinin musulunci? Sai mu koma aƙida ta biyu, aƙidar su a cikin annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani malamin su ana kiran shi Shihabuddin An-Najfi, ya faɗa a cikin wani ta'aliƙin wani littafi Ihqaqul Haqq wa Izhaqul Batil na Tustari. Abin da yake cewa a cikin wannan littafin, iyadhan billah, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai isar da dukkanin saƙon da Allah ya aiko shi da shi ba, saboda bai samu isasshen lokaci ba. A don haka wai sai ya isar da rabi, sai ya tara kashi biyun uku ya bar ma Aliyu radiyallahu an. To wanda ya faɗi wannan magana, yaya za a yi idan aka koma wurin malaman tauhidi su tabbatar masa da musulunci? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai yiwuwa ga wani annabin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko ya yi ƙwange, ko dai abin da ya shafi ganima ko kuma abin da ya shafi risala, bai yiwuwa. Sannan a wata aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da dukkanin saƙonni. To amma daga cikin aƙidar 'yan Shi'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai isar da saƙonni gaba ɗaya ba. Idan ka koma wani littafi Tahrirul Wasila na Khomeini, abin da yake cewa, iyadhan billah, duk wannan rigingimu da ke faruwa a duniya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine dalili, shi ya haifar da wannan fitina. Abinda Khomeini ke cewa kina cikin littafi, saboda ya rasu wai bai tabbatar da wanda zai gaje shi ba, don haka sakamakon wannan aka samu fitintinu wanda yake shi zai je ya yi wa Allah bayanin wannan fitina da ya haifar da ita a cikin al'umma. To malam, wanda ya kalli annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa masa wannan magana, anya kuwa zai sha a wurin malaman tauhidi? Sannan Khamenei da Khu'i duka sun yi maganganu irin waɗannan maganganu. Abinda suke faɗa kenan. Cikin abin da suke cewa, su ba su taɓa ganin mutum ba, iyadhan billah, mara adalci wai irin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai har ma suka ƙara da cewa ba su taɓa ganin ma mara adalci irin Allah ba, iyadhan billah, wai saboda ya tsaida Muawiya da Usman da Yazid, ya ɗaura su akan jagorancin mutane, sun jagoranci al'umma. To irin waɗannan maganganu malam kaɗan ne fa daga cikin abin da kake ji. Shi yasa nake cewa har kullum idan kana so ka ci riba, kar ka kawo hujja da littattafan sunna matuƙar kana maganan Shi'a. Gaba ɗaya ka shiga cikin littattafan Shi'an gaba ɗaya, ba su isa su warware littattafan ba, Ba su isa su ce maganganun ba na malamansu ba ne, sannan kuma maganganun ba za su kankaru ba. Daga cikin aƙidarsu a abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin abin da na kawo a nan, suna nuna cewa, wato in ba fage ba ne na ilimi, maganganun suna da girma jama'a. Amma kamar yadda na yi bayani cikin muqaddima, liyakuna almuslimu ala basiratin min dini, musulmi ya kasance cikin basira cikin addininsa. Abinda suke nunawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya mana tsari, suna nuna cewa mutum ne a wurin su fasiki, wato mai batsa. Magana tana da girma ƙwarai. Menene dalilin su? Wai akan wancan aya cikin Suratul Ahzab, wa iz taqulu lilladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya je gidan Zaid ibn Haritha radiyallahu an, wai sai ya ga matarsa tana wanka, Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha. Wai da ya ganta, annabin Allah fa, wai sai ya kalle ta, ya kalle ta, wai sai ce wai subhana man khalaqak, tsarki ya tabbatar wa wanda ya halicce ki. Shin malam, bari in tambaye ka magana ta hankali. Ga malaminmu Fadilatu Doktor Abdulkadir Ismail, a siffanta irin wannan magana da shi, a ce a'a, ai mutum ne misali mai kallon mata misali, ko a'a, mutum ne wani abu wanda zai taɓa mutuncinsa da mace. Kuna ga ya dace da martaba da mutunci irin ta malami? Bai dace ba. To ina ga annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani littafi, Kashful Asrar, wanda ɗaya daga cikin malamansu ana kiran shi Aliyu Gharwi, Ali Gharwi, abin da yake cewa, iyadhan billah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dole al'aurarsa ta shiga wuta. Wai innar rasula yajibu an yudkhila farjahu nar, dole Annabi farjin sai ya shiga wuta. Me yasa? Wai li annahu wati'a ba'd al mushrikat, wai saboda ya kwanta da wasu daga cikin mushrikai, ita ce Aisha da kuma Hafsa radiyallahu anhuma. To maganganun jama'a suna da girma. Shi yasa duk mutumin da kaga yana wa shi'anci ɗaukan sakainan kashi, bai santa ba malam. Bari in gaya muku wata magana wacce ba tambaya ta kuka yi ba. Ni saboda ƙina da Shi'a da kake gani yanzu, duk sanda labari ya zo mani Shi'a sun yi wani abu na ci gaba, yinin gaba ɗaya nakan yini ina zazzaɓi, saboda yadda na yi nisa cikin lalibe da bincike wurin aƙidun mutanen nan. Kai da yawa ma suna tunanin na ma shi'an ne na fita, saboda ban ɗaga musu kara ba, wato ban ba su dama ba. Duk yadda zan yi in fallasa aƙidar shi'an nan, ban yi ƙasa a gwiwa ba. To duk mutumin da kaga yana ma shi'anci ɗaukan sakainan kashi, bai santa ba. Amma duk mutumin da ya santa, ba wani compromise, ba sassauci akan abin da ya shafi Shi'a. Aƙida ta uku, aƙidar su akan abin da ya shafi mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyi da dama sun zo cikin Alƙur'ani sun nuna girman mala'ikun nan. Ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah da ɗai. Amma sai ya zo a cikin wani daga cikin littattafan Shi'a, ana kiran shi Thawabul A'mal, suke cewa wai mala'ikun nan ba ma wani abu ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ba, sai saboda suna son a'imma, limaman nan nasu guda 12 kamar da makarantu a baya. To abin da ya sa na ce maka Shi'a baka bukatan ka zama malami, ina son tambaye ku, ku da kuke zaune a nan, tsakanin a'imma na Shi'a da mala'iku, su wane ne aka riga halitta?
Na mala'iku. To in ko mala'iku ne aka riga halitta, ta ina ne za a ce saboda son su ga a'imma yasa aka halicce su? Ta ina suka haɗu? Mutumin da sai da duniya ma ta ƙare sannan aka haife ka kai imam, to ta ina ne har mala'ikun nan saboda tsananin ƙaunarka ya zanto dalilinka aka haife su ko aka halicce su? To kaga abu ne idan da hankali, wani abu ne wanda yake baka buƙata, in kai nazari ka duba ka je ka dawo, za ka iya gane wannan magana. In ka duba Biharul Anwar, daga cikin tozarcin da 'yan Shi'a suke wa mala'iku, suna cewa wai mala'iku sukan sakko jikin a'imma, sai su sakko teburin da a'imma suke cin abinci, sai su ci abinci tare da su. Mala'iku suna ci abinci, jama'a? To wanda ya jingina irin wannan magana zuwa ga mala'iku, shin ina maganan, ina ne zai sha a wurin malaman tauhidi? Malamai, kuna fahimta ta? To ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Aƙida ta huɗu, abin da ya shafi ƙaddara. Shin imani da ƙaddara yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne ko rukunan imani? Rukunan imani. Mutumin da bai yadda da ƙaddara ba, jama'a, idan aka je aka sami malaman tauhidi, za su tabbatar masa da imani ko za su sance masa imaninsa? Za su sance masa imani, saboda rukunin ka zama musulmi na gari, dole sai ka yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunto maka, ko alkhairi ne ko sharri ne. Amma 'yan Shi'a a wurinsu ba haka ba ne. Akwai ɗaya daga cikin malamansu, ana kiran shi a Sheikh Al-Mufid. Abin da yake cewa a ɗaya daga cikin littattafansu shine, wato dukkanin ayyukan bayi, duk abin da mutum ya aikata, wannan dan ƙashin kansa ne, babu ruwan Allah da aikinsa, hasali Allah ma bai san aikin da ya aikata ba. To kaga wannan magana haɗarinta ya kai ga ta ƙaryata wata aya daga cikin Alƙur'ani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya halicce ku da ayyukan da kuke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ayyuka, amma sai ce a'a, Allah ba ruwan shi da aikin, ya barantu daga ayyukan, hasali bai ma san ayyukan ba. To in ka jingina wannan magana zuwa ga Allah, iyadhan billah, abin da kake so ka ce, wato Allah ya san wani ɓangare, bai san wani ɓangare ba. Dan dama shi an cin wato wata aba ce wacce yake ta kwaso wato ainihin dagwalon masana'antun gurɓatattun aƙidu da dama, irin na Mu'tazilawa, irin su Asha'ira, irin su Maturidiyya da waɗannan abubuwa. Kamar yadda wani ya zo ya samu wani malami ba Mu'tazili, sai ya ce da shi, malam, ina so ka yi mani addu'a da Allah, akuya ta ce ta ɓace, ka roƙa mani Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sa akuya ta ta dawo. Sai shi wannan malami ba Mu'tazile sai ya ce jama'a ɗaga hannu. Sai ya fara addu'a, ya ce ya Allah, baka so ba aka sace akuyan wannan mutumin. Sai mutum ya ce dakata, dakata, dakata. Sai ya ce ai ban gama bai ce ban san ka gama. Sai ya ce me yasa? Ya ce to ka ce Allah bai so ba aka sace akuyata, to ina jin tsoron ya so a dawo min da ita kuma a ki dawo da ita. Kaga magana ta hankali ko? To ashe kenan duk abin da mutum ya aikata, Allah subhanahu wata'ala kai gabanin a halicci duniya da shekaru 50,000, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim rahimahullah, Allah subhanahu wata'ala ya karkare duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. To amma sai wani mutum ya ce maka a'a, duk abin da mutum ya aikata wannan shi dan gashin kansa ne, Allah ba ruwansa da aikin, bai ma san aikin ba. Kaga wannan ya jingina jahilci zuwa ga Allah. Aƙida ta biyar, abinda 'yan Shi'a suka ɗauki Alƙur'ani. 'Yan Shi'a jama'a, rankatakaf ɗinsu gaba ɗaya, rankatakaf ɗinsu gaba ɗaya sun tafi akan cewa ƙur'ani bai cika ba. Wannan magana a Sheikhul Mufid ya tabbatar da wannan magana.
Akwai Al-Hurrul Amili, ɗaya daga cikin malamansu ne, ya tabbatar da wannan magana. Akwai Sheikh Abdullahi ibn Shibr, ya tabbatar da wannan magana. Akwai Al-Imamul Majlisi, ɗaya daga cikin malamansu, ya tabbatar da wannan magana. Akwai Ni'matullahi Aljazairi, ya tabbatar da wannan magana. To kuma rankatakaf ɗinsu ma gaba ɗaya shine Annuriyu At-Tabarisi, wanda ya rubuta wani littafi, sunan littafin wato ainihin Faslul Khitab fi Isbat Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab. Wai shi ya rubuta littafi ne, yana da girma littafin, domin ya tabbatar wa da duniya cewa Alƙur'ani an canza shi, an sauya shi, an goge. Amma abin da zai baka mamaki, akwai littattafai kusan guda 12: Mushafu Fatima, Lauhu Fatima, Mushafu Ali, Suhufu Ali, akwai su Aljafrul Abyad, akwai su Aljafrul abin nan Al-Ahmar, akwai Aljami'a, akwai Al'abita. Duka waɗannan littattafai ne waɗanda 'yan Shi'a sun ce Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su waɗannan littattafan babu sauyi a cikinsu, cikakku ne, an yadda da su. Amma kuma Ƙur'ani shine ake magana bai cika ba. Shi yasa a Doktorul Bayyumi, wanda ya rubuta wani littafi a Ƙa'idu Shi'a, yake cewa ya tafi ƙasar Iran, sai ya je sai ka samu anguwa 100, sai ka samu anguwa 100 mahaddata ba su kai 10 ba. Sai yake tambayan ɗaya daga cikin malaman Iran, menene yasa na ga Ƙur'ani yana da ƙarancin ahammiya, mahimmanci a nan? Sai mai taƙiyya, ya ce bai gane ba, sai daga baya gane cewa taƙiyya ce. Ya ce ai mutane ne ba son karatu, ana kwaɗaitar da su akan mahimmancin hadda, akan mahimmancin Ƙur'ani, amma ba su ganewa, ba su yadda. Ya ce da na dawo sai na fahimci cewa wannan mutum taƙiyya ya mani. Ƙur'anin saboda ba su yadda da shi ba, ba su ɗauke shi da mahimmanci ba, shi yasa sai ka kewaye anguwa 100 da wahala ka samu haddata guda 10 Iran. Sannan daga cikin abin da shi Annuriyu Tabarisi ya kawo, wai akwai wata sura sunanta Suratul Wilaya, akwai wata sura kuma har waye sunanta Suratul Nurain. Wai sahabbai saboda ƙin Aliyu radiyallahu an sai suka share waɗannan surorin guda biyu, Suratul Wilaya, Suratul Nurain, saboda surorin suna magana ne akan shugabancin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Aliyu, amma sahabbai saboda ba su so sai suka share waɗannan surori guda biyu. Akwai wani ƙur'ani, Mushafu Fatima, an kawo mani shi. A cikin wannan ƙur'anin akwai waɗannan surorin guda biyu. Idan ka duba ka ga tsarin su, an yi kofi ne irin na surorin Alƙur'ani, amma akwai sakafa a cikinsu, ba su yi kama da Ƙur'ani ba, amma ana so a tabbatar da cewa waɗannan surori suna cikin Alƙur'ani. Yanzu idan ka tafi kamar Pakistan, wani ɓangare daga cikin Afghanistan, ka tafi kamar Najaf a Iraq, sannan ka tafi uwa uba Iran, suna da ƙur'ani nasu daban wanda suke itikadin cewa wannan ƙur'anin shine ƙur'ani na gaskiya wanda aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ka duba tufka da warwara, bayan sun yadda a cikin wasu daga cikin.